A kai mai daraja gwamna ya sa hannu, akan referring ɗin shi to the appropriate committee for scrutiny. That is why muka kawo shi a wannan kwamiti, domin kowace ma'aikata, shugaban wannan ma'aikatar zai jagoranci ma'aikatar su zo domin su yi kariyar kasafin kuɗi wanda suka kawo a majalisa. So a daidai wannan lokacin za a kira ma'aikatan ne, don akwai lokacin da muka je muka yi budget defense a Ministry of Budget. Ba sani ko kun je Ministry of Budget sun zo. To a wannan lokacin takan yi ceiling ɗin da aka ba ku, kuɗin da muka kai ba a samu ko an yi ko wani abu. So idan aka bari aka yi passing wannan budget ɗin, wannan gyaran da kuke so kila a yi skipping, ba a yi muku shi nan ba, so kaga akwai matsala. So sai bayan an mishi karatu ɗaya, karatu na biyu, kafin karatu na uku kun samu dama, sai ku gyaran da kuke so a nan wurin, sai a yi karatu na uku, sai a kai mai daraja gwamna ya sa mishi hannu. Daga nan da aka sa mishi hannu ya zama doka. Duk kuɗin da aka kashe waɗanda ba su cikin wannan littafin, to sun riga sun zama misappropriation of funds, wanda sai bayan kila ka ma gama aikin ka sauka shekara da shekaru, daga an zo ana dragging ɗinka ana cewa ka zo ka amsa tambayoyi, wanda ba mu fatan ta kai ga haka. Duk lokacin za ku memo na kuɗi, ku tabbatar da kuna da provision a budget. So ina fata Ubangiji Allah ya zai ba mu nasara, za mu yi lafiya kuma mu ƙare lafiya. A daidai wannan lokacin, honorable commissioner, muke miki barka da zuwa wannan gida, saboda zan iya tunawa shekarar da ta gabata ke zo wannan gida kuma muka yi lafiya muka kare lafiya. Kuma wannan karo ma ina fata insha Allah za mu yi lafiya mu kare lafiya. I think I will go and check your recurrent.
To, ranki daɗe, ga shi kun iso gaban kwamitin kuɗi da kasafi na Majalisar Dokokin Jihar Zamfara domin kariyar kasafin ita wannan ma'aikata taku. Ko ya kariyar kasafin ya wakana?
To, alhamdulillah dai, mu dama dai a ministry gaskiya komai namu muna yin shi a bisa ka'ida. Abin da ya danganci takardunmu da duk wata doka da aka bamu, za mu bi ka'idojin da aka saka su. Kamar bara da muka zo ba mu samu matsala da su ba. Wannan karan ma alhamdulillah ba mu samu matsala da su ba. Mun kare kasafin kuɗin mu lafiya, mun gama lafiya. Sun ba mu goyon baya, mun ba su goyon baya, an yi lafiya an gama lafiya. So ba abin da za mu ce sai alhamdulillah.
Kamar wa'annan muhimman ayyuka za ku aiwatarwa?
To, abin da muka lura da shi, kun ga muna da matsalar 'yan gudun hijira. Kuma 'yan gudun hijira jihar Zamfara ba wai ta hanyar 'yan bindiga ba ne kawai. A'a, muna da 'yan gudun hijira sakamakon ambaliyar ruwa da sakamakon ɓannan iska. To, saboda haka kuma su kansu 'yan gudun hijiran yawanci suna cikin gidan mutane ne domin ba sa son zama a cikin camps da ake yi. To, wannan abun muka duba muka ga ya kamata cewa mu yi musu gidaje, amma gidajen da za mu yi musu ba gidaje ba ne na dindindin, gidaje ne na wani ɗan lokaci. Idan sun shigo da emergency, to sai mu ba su masauki, mu kula da su, abincinsu, suturarsu, magungunansu da komai. To, in suka nutsu sai kuma mu dawo mu ba su ayyukan yi domin su dogaro da kafafunsu. Daga nan sai mu fitar da su daga waɗannan gidajen, mu kama musu haya kamar na shekara ɗaya, da yaddar cewa bayan shekara ɗaya gwamnati za ta daina biya musu wannan kuɗin haya. Muna fata zuwa shekara ɗayan nan su kuma duk sana'ar da muka sa su a kai sun yi ƙarfin da za su iya biyan kuɗin hayansu, saboda ba ma so a ce sun dogara komai sai gwamnati ta yi musu. So muna so mu ga mun tallafa musu domin sun dogaro da kafafunsu. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka yi proposing a budget, insha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.